Allah shine mai rahama, Allah shine mai jin kai. Allah ka gafarta mana. Darasin da ke cikin wannan shine, dan uwana, kai ma kai laifi, ke ma kin yi laifi. Laifinka guda nawa ne? In ka tara laifukanka, koda sun kai yawan irin na Banu Isra'ila, aka ce musu ku ce hitta, zan gafarta muku. Wallahi kai ma dan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka ce Allah na yi laifi ka gafarta mun, Allah zai yafe maka. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. Kuma Allah ne ya ce a gaya muku, duk wanda ya yi laifi, ko da ya yi laifin ya sha kansa, yana gani kamar wannan laifin Allah ba zai yafe ba, Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, dukkan laifuka Allah yana yafewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce, ya ku bayina, da a ce za kuna aikata laifi dare da rana, ya ce ni ko ina gaya muku wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni dukkan laifuka ina yafe su. Kuma Allah ya ce a gaya mana cewa da za ka aikata laifuffuka, lau balaga dhunubuka anana sama, da laifuffukanka za su cika sararin sama, ta yadda yawan su in mutum ya daga kai tsoro har ya je sama duk laifi ne. Allah ya ce idan ka zo baka shirka kuma ka nemi gafara ta, gafartu laka wala ubali, zan gafarta maka kuma ban damu ba. Gafarta maka bai sa na yi asara me yasa ka tara laifi na zubar ba, a'a, ba asara bace, na yafe.